Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gaba. Sunana Baraka Bashir, wakiliyar sashen Hausa ta Murya Amurka daga nan Kano a Najeriya. A jiya ne babban bankin Najeriya ya fitar da sanarwar cewar 'yan Najeriya za su ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗi har zuwa ƙarshen Disamban shekara ta 2023, 31 ga Disamba. Tun da farko dai an dakatar da amfani da waɗannan tsofaffin kuɗaɗe ne inda aka fara amfani da sababbi. Duk da dai cewa ba su isa ba, 'yan Najeriya suka shiga halin ha'ula'i, aka zo aka ƙara wa'adi mutane su mai da kuɗaɗen su, har dai aka kai iwar haka ba sabon kuɗi babu tsohon kuɗi. To, kwatsam jiya babban bankin ƙasa ta ba da damar cewa za a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗen nan har ƙarshen wannan shekara, a hannu guda kuma ana amfani da sababbi. Babban abin damuwa shine duk da dai cewa an ba da damar a ci gaba da amfani da waɗannan kuɗaɗe, daga safiyar yau zuwa yanzu haka mutane da dama suna cikin halin ɗarɗar na amfani da waɗannan kuɗaɗe. A tare da ni ga wani mai ƙaramar sana'a wanda ya ce har yanzu yana cikin fargabar amfani da wannan kuɗi. Malam, bismillah. Matso.
Sunana To, assalamu alaikum, sunana Isiyaku Adamu Manya, mai sai da kayan miya a Kabuga.
Zaka matso nan.
Gaskiya so da yawa gashi nan dai babu cikakkun kuɗin ma a hannun mutane, amma dai mutane suna ɗarɗar idan za su karɓa, saboda baka da tabbacin idan ka je banki za ka samu, baka da tabbacin idan ka je banki za su karɓa, sai dai a hankula a hankula, idan dai har abin ya tabbata to mutane za su iya karɓa insha Allah.
To kai yanzu tunda aka bada wannan sanarwar ka fara amfani da wannan kuɗi, kuma ya kaga wannan doka da babban banki ya bayar?
To an fara ba a fara ba, tunda dai ba ma kawo su ake ba don babu su. Idan aka kawo kuma za mu karɓa, tunda dai kotu ta riga ta faɗa kuma CBN ma ta amince a karɓa.
To ya kaga wannan hukuncin a matsayinka na mai karamar sana'a? Da ana amfani da tsofaffin kuɗin, aka zo aka ce sababbi, kuma yanzu aka sake dawowa. Shin ya ka gani?
An yi gaba an yi baya, sun ɓata fasali, tunda dai kowa ya riga ya shiga yanayi. Bai kamata a ce hakan ta faru ba. Kamata yi a ce shugabanni idan suka ce kaza kawai su ce kaza, sai su samar da kuɗi sababbi kowa ya samu cikin kwanciyar hankali. Yanzu sun ce a ba su kuɗin su, kuma sun karɓe kuɗin sun riƙe a hannunsu, yanzu kuma sun ce a kashe. To me amfanin a kashe babu?
Eh. To yanzu tun da aka fara, shin ka samu wani wanda ya kawo maka wannan tsofaffin kuɗaɗen?
To ɗaya dai na samu wanda ya kawo, shi ma ban ba shi canji ba sai da na karɓa. Na ce idan an ci gaba da karɓa zan ba shi canji, ko ba a ci gaba da karɓa ba ba zan ba shi canji ba.
To yanzu ya kake harkar kasuwancinka?
To hakan nan nake tattara su ba a jefa kuɗi, wani zubin su shiga, wani zubin ba su shiga ba, gashi nan dai ga wasu can ma sun makale sun ki faɗowa yau wajen kwana nawa babu sabis.
To madalla, muna godiya. Masu kallon mu, kun ji abin da wannan mai kayan miyan ya ce, ya ce an yi gaba an yi baya. Za mu sake taunawa da wasu, ga wani mutum shi ma na ga bakinsa yana motsi, mu ji menene nashi ra'ayin. Za ka kalli nan.
To, assalamu alaikum, suna na kuma daga Garba.
To gashi dai jiya babban banki ya bada daman cewa a za a ci gaba da amfani da tsofaffin wannan kuɗaɗen, ya kaga wannan al'amari? Ka kalli.
To magana gaskiya dai an riga an sa mutane cikin wani yanayi. Saboda tun kwanakin baya can an yi bayani a daina ansa. An kai yayi an ma sun ta kotu aka ce a daina ansa. Kuma yanzu ga an ce a kuma dawo da ansa. To gaskiya wannan kamar abin da ake cewa ihu ne bayan hari. An riga an gan an sa mutane cikin wani yanayi gaskiya. Wannan yanayi kawai.
Kana ga wannan abu da aka yi bai yi ba kenan?
Eh, gaskiya dai akwai yan matsaloli. Ko da mai misali yanzu sababbin ma ina suke? Wannan na kuma bi. Gani? Wannan shine kawai. Ya kamata a ce sabbin an samar da su. Gani? Mu tsabbin akwai wanda da yawa mutane in ka ba su ma ba su amsa ba. Kuma ni wannan ma abun nan da ta jiya ya kamata a ce shi babban banki ya fito da kansa, gwamnati ya fito da kansa ya bayani.
Ai an babban bankin ya fitar da takarda. Takardar da aka fitar ai kamar ya faɗa da bakin sa ne.
Wannan ta ba kwanakin ba ya fito aka bayani karara. Ya fito ya bayani cewa an dawo da ansa. Kada wani ma ɗauka za su yi kawai dai takarda kawai dai kaman ake cewa fake ko wani abu. Kawai haka ne. Gani? To gaskiya dai akwai matsala. Ya kamata dai a tsaya a yi abin da ya kamata. Wani kuɗi sababbi a tsaya a samar da su yadda ya kamata. Kawai shi kenan.
Kenan wannan abu da babban banki ya yi a wajen kuku bai wani abun a zo a gani ba.
Wasu sun yi da wasu kuma yanzu ba su gama ya gamsuwa ba. So da kuɗin sabon ma ina suke? Ban san tsofi. Kai wannan yi.
To madalla, kenan wannan dai ku talaka wannan.
Ai amma duk abin da aka talakan ne ke shan wahala, duk abin da aka talakan ne ke ɗan shan wahala. Saboda me? Ya kamata a ce duk abin da aka talaka ya amfana.
To komai misali, ba ma wannan ba, akwai abubuwa da yawa wanda zaka yake shan wuya. Wannan kawai abu ne ƙwaya ɗaya. In kin duba misali, duk wanda kika gana misali layin mai, ai talaka ne misali. Akwai abubuwa da yawa wanda yake faɗa dai, Allah tabbatar mana da alheri kawai, wannan shi kawai shi.
To shikenan, muna godiya. To masu kallon mu, kun ji abin da wannan bawan Allah ya ce dai har yanzu an dai gudu, an gudu ba a tsira ba ne, tunda har yanzu ana gidan jiya. Har yanzu kuɗaɗen nan ba su isa ba, mutane suna cikin halin ha'ula'i, kuma wasu ma ba lalle ne su amince cewa i da gaske wannan batu daga babban banki ba ne. Ga wani bawan Allah, ko kai ma zaka ce wani abu? Zaka kalli nan. Za ka gaya mana sunanka.
Sunana Yusha'u Usmanu.
To Yusha Usman, babban banki ya ba da daman cewa za a ci gaba da amfani da tsohon kuɗaɗe. Ya kaga wannan batu?
To wannan batu ai inda ma ci gaba da an sa tsofaffin kuɗaɗen ma ai da ba haka ba. Yanzu ba tsofaffin kuɗin ba sababbin, ina talaka ya kama? Duk abin da a ce talaka zai siya sai dai transfer, transfer. Talaka wani mu yanzu ga muna cikin wani hali na rayuwa. Mu ba mu da shi, wancan bai da shi, wancan bai da shi. Tafiya ta kan kama a ce kuɗi suna akawun akawun, wani bai da akawun ɗin. Ko ni nan hatta ni da nake wannan labarai ba ni da akawun ɗin nan. To ya zan yi
To ya kake harkar kasuwancin ka ba akan?
To harkar kasuwanci na fiye wata ce, abinda Allah ya sa muka samu da shi za mu yi amfani ba ko ba gaskiya ba? Abinda Allah bai bayar ba ai mutum bai ba kai shi, ko ba gaskiya ba?
To wannan doka, hukunci da babban banki ta bayar bai muku ba kenan.
To mu wannan doka da babban banki ya ba da hukunci, mu duk abin da ya yanke mana daidai ya yanke, saboda mu ba mu isa mu ce bai ba, ko ba gaskiya ba? Saboda yana sama da mu ne, mu kuma muna kasa da shi ne, mu talakawansa ne, ko ba gaskiya ba? Yawwa.
To masu kallon mu, kun ji abin da wannan bawan Allah shi ma yake cewa wannan abu, wasu da dama mutanen ma da aka so a ce a rage takaita amfani da kuɗi ba su da asusun banki, haka suke fama, abin da ya samu da shi suke haƙura, abin da bai samu ba kuma sai su wannan. Za mu ɗan zaga mu ji ra'ayin wasu al'umma akan wannan hukunci da babban bankin Najeriya ta bayar. Sannu malam, muna jiya babban bankin Najeriya ta ba da damar cewa za a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe. Ya kaga wannan batu? Ko za ka ce wani abu? To masu kallon mu, kun dai ji kaɗan daga cikin ra'ayin wasu 'yan Najeriya akan wannan hukunci da ta bayar na cewa za a ci gaba da amfani da tsofaffin. To ga wani bawan Allah mai garuwa, tunda su suke karɓan ƙananan kuɗaɗe, bari mu ji daga bakin shi. Jiya babban banki ta ba da damar cewa za a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe, ya kaga wannan sabon doka?
To, assalamu alaikum, Ahmad Abdullahi shike magana. Wannan abu in an yi haka don talaka ne, to Allah ya sa ya sani. In kuma an yi shi don wata biyan buƙata ne kuma, wannan sai da
Wani irin biyan buƙata? Ka san an so ne a takaita amfani da kuɗi, kuma 'yan Najeriya suka shiga halin ha'ula'i, ake ta korafi, shine yanzu babban banki ta ce to ta ji ta janye, za a ci gaba da amfani da kuɗin har ƙarshen wannan shekara. Ana amfani da tsoho da sabo. Kana ga wannan hukunci yayi?
Wannan hukunci ya yi daidai, ya yi daidai, domin an bashi ba a yi ba, to talakan dai a cikin wahala yake. In kuma an yi wani lokacin, to yanzu kamar ni mai sana'ar ruwa, yanzu sai na kai jarka ɗaya sai a ce wai a tura mu. To yanzu ni a ciki na ba tura mu ko kuma abu nan ba da shi. Saboda haka wannan an yi haka an taimaka talaka.
To ya kake yi wajen sana'a? In an aka sayi ruwan, tura maka ake a banki?
Wa zai tura mun? Ba na sayarwa. Saboda me? Saboda ƙarfi na bai kai in buɗe account ɗin ba. Ko iyakaci na daga abin da na samu dai in samu abin da zai yara za su ci, ni ma a ci, shikenan.
Kenan kuma wannan hukunci da babban banki yayi kai yayi maka daidai?
A'a, ni yayi daidai, dan za a samu a ɗan sa a ciki ya ɗan yi nauyi nauyi, ko ba haka ba ne? Yawwa, ni wannan abin yayi daidai haka wallahi.
To muna godiya.
Yawwa.
Masu kallon mu, kun ji abin da wannan bawan Allah ya ce, shi sana'ar garuwa yake, wai idan ya kai ruwan ma sai a ce sai dai ya ba da asusun banki a ruwa. To shi a wajensa wannan dawo da amfani da tsofaffin kuɗi ya yi masa daidai. Za mu ɗan sake zaga mu ji ra'ayin wasu al'ummar. Ba wanda zai magana kuma. Wancan ko za ka Ce wani abu akan dawo da
Tana magana ne daga Muryar Amurka.
To masu kallon mu, a nan da ya za mu dasa aya. Mun ɗan ji ra'ayin wasu al'umma 'yan Najeriya akan dawo da kashe tsofaffin kuɗaɗe. Ku kasance tare da Muryar Amurka.